Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Har yanzu idan masu sauraro ba su mance ba, muna cikin littafin nan mai suna Hidaya, wanda yake zo muku a ƙarƙashin tashar Binta Garba Sale Novels TV. Littafi ne na fitaccen marubuciyarmu Khalisat Haidar, wanda ni Mama Hanifa ne ke ƙoƙarin kawo muku, nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa, ku like, ku share, sannan ku mana comment da zarar kun samu saƙonmu. Hidayat kashi na 24. Sadiya, dole in yi kuka. Runguma fa na ga barista yana ta yi yana yi yayi tana wani murmushin kissa. Ko kunya babu, a gaban yaran gaba ɗaya ya rungume ta wallahi. Sadiya ta ce, ita Rahinar? Momi ta ce, wallahi runguma fa sosai. Yaushe rabon ya kama hannuna balle ya rungume ni akan idon wani? A fa tsakar gida ya rungume ta. Sadiya ta ce, babu komai, ki kwantar da hankalinki, da ba mu da mafita ne shine zaki kuka, amma ga mafita iri-iri dai. Abu tun yaushe muke baza idon dawowarsu, kuma gashi Allah ya dawo da su lafiya. Jiya an buɗe ƙofa, Momi ta yi saurin cewa, zan kira ki anjima, an shigo falo na. Daga haka ta katse wayar ta ce, waye? Jin shiru ta miƙe tana ƙara goge idonta sosai ta fita. Abba ne tsaye yana riƙe da Hidaya. Momi ta sake fuska ta ce, a'a, mutan Indiya har an iso kenan. To kun sha kabo. Alhamdulillah, sannun ku da dawowa. Hidaya dai sai kallonta take a tsorace jin muryarta. Abba ya saki hannunta ya ce, go and greet her. A hankali Hidaya ta nufi Momi da ke kirkirin murmushin ƙarfin hali ta ce ta Momi ta jawo ta jikinta sosai ta rungume ta tace, alhamdulillah, ido ya buɗe. Alhamdulillah, mun gode Allah. Murya can ƙasa Hidaya ta ce, good morning. Momi ta ɗago kanta ta ce, good morning, ya kike? Ina mamin taki? Hidaya ta nuna mata hanyar waje. Momi ta ce, to masha Allah, Allah ya huce gajiya. Abba ya ce, sai ki samu ki tafi ki yi ma Rahina sannu da zuwa. Momi ta ce, a'a, ba abin da zai hana hakan ai. Momi ta zaunar da Hidayan kan kujera ta ce, kun yi breakfast kuwa? Hidaya ta girgiza mata kai. Momi ta ce, to bari in haɗo miki shayi. Ganin haka Abba ya fita ya bar Hidaya a falo. Momi ta bisa da kallon gefen ido, can ta kalli Hidaya ta ce, kar fa ki fita, ina zuwa in kawo miki shayi. Za ki ci har da biredi ko? Hidayan ta gyaɗa mata kai. Momi ta nufi ƙofa ta buɗe, kafin ta fita sai da ta sake kallon ta ce, kar fa ki fita. Ina zuwa yanzu nan in kawo miki, kin ji? Hidayan ta ƙara gyaɗa mata kai. Momi ta fita da sauri. Momi na fita da few minutes aka buɗe ƙofar, sai ga Shirim ya shigo. Kallon ta ya dingi daga inda take zaune with surprise, can ya kalli ƙofar ɗakin Momin, ya ƙarasa ya leƙa ciki, bai ganta ba. Dawowa ya buɗe ƙofar falon yana kallon Hidayan da ke ta bin sa da kallo. Ya nuna mata ƙofa alamar ta fita. Ta ce, Momi ta ce min door ne, it is a door. Ya wani ɗaure fuska, a sauri ta ɗauke kanta. Ya dake ya ce, zo ki fita na ce. Miƙewa ta da tsaye da sauri tana kallon sa don ranar ya fara mata magana. Kamar munafuka ta ce, tea za a bani in the bread. Ya ƙara daure fuska ya ce, fita na ce. Da sauri ta ƙara sabon ƙofar ta bi ta gefensa ta fita tana waigensa. Ganin inda za ta bi ya bi bayanta da sauri ya gwada mata hanya da finger ɗinsa. Part ɗin Mami da ya nuna mata ta nufa. Da ta yi tafiya kaɗan sai ta juya ta ga yana tsaye yana kallon ta. Sai da ta ɗan yi nisa sannan ta juyo ta tsaya tana kallon sa ita ma. Ya zare mata ido ce, ba za ki wuce ba? Bata ɓata fuska ta yi ta juya ta nufi ƙofar gidan, ƙofar shiga falon Mami, hawaye cike cike da idanunta. Tana isa ƙofar ta ƙara juyawa ta tsaya tana kallon sa. Sun fi minti ɗaya a haka yana kallon ta tana kallon sa. Ɗaukar remote ɗin da ke kan kujera yayi kamar zai jefa mata. Ta fasa ihu ta durƙusa a wajen. Da sauri ya juya ya wuce ɗakinsa. Mami ta buɗe ƙofar jin muryar Hidayan tana kallon ta tace, what happening? Kamar za ta kuka ta ce, wannan da kika ce min Shirin ne. I hate his voice, zai min duka wai. Mami na bin falon da kallo ita ce, ina yake? Hidaya ta ce, ya gudu. Kama hannunta Mami ta yi suka shiga ciki. Momi ta fito kicin riƙe da kwaf ɗin shayi da bread da nama a plate ta wuce falonta. Turus ta tsaya ganin babu kowa falon. Can ta.
Ta nufi ɗaki, nan ma babu kowa. Ta dake ta ce, "Hidaya?" Nan ma shiru. Ficewa ta yi ɗakin ta wuce falon Abba. Ta same sa a ɗakin sa, rai ɓace ta ce, "Kai da ka bar yarinya na a falo na, baka san abin da kake yi bane barista? Wai daga in je in haɗo mata kayan kari shine har an shiga an ɗauke ta." Abba ya dakatar da ita ya ce, "A'a, ta dai fita, wa zai shiga ya ɗauke ta?" Mummy ta ce, "Wallahi wallahi shiga aka yi aka ɗauke ta, don na jaddada mata kada ta fita, ta ce min to wallahi ɗauke ta aka yi." Ya ce, "To wa zai ɗauke ta?" Ta ce, "Oho, na sani." Ya ce, "To sai ki kai mata can falon." Ta ce, "Ba zan je ba wallahi, idan ikon dai da ake nuna bani da shi a kanta a ci gaba." Daga haka ta fice daga ɗakin rai ɓace. Jin shiru shiru Mami bata ga Junaid da Sudais ba yasa ta kira Junaid, nan ya sanar mata ce ya wuce suka wucewa suka yi. Fita ta yi falon ta ta tafi ɗakin masu aiki, ta buɗe tana kiran Sajida. Wata mata ce ta miƙe ta ce, "A'a, ni ce, ina kwana?" Mami ta ce, "Lafiya lau, ina Sajidar?" Matar ta ce, "Ni ce sabuwar mai aikin yanzu." Mami ta ce, "To so to sanninki." Daga haka ta juya ta wuce zuwa kicin ta haɗa ma Hidaya da ita kanta shayi. Da yamma Mami na zaune main falo da Hajiya Amina da Hajiya Hauwa'u, sai colleagues ɗinta su shidda duk sun zo yi mata sannu da zuwa da gaida Hidaya. Drinks da ruwa ne da snacks iri-iri a gaban su, sannan ga lafiyayyen jollof da isasshen kaza, sai coleslaw a gefe. Momi dai na zaune falon ita ma sai ƙirƙirar murmushi take, lokaci-lokaci take jefa nata hirar a hirar da suke. Hidaya na zaune ƙasa kusa da Mami da duk tana kallon su, hannunta riƙe da roban Fanta, ɗaya hannun kuma cup of cake ne. Buɗe ƙofar falon akai, kaka ta shigo saƙale da ɗaya ɗayan handbag ɗinta da za a iya saka ƙaramin jariri a ciki. Ta sha yafin mayafinta, ko takalmin ƙafarta bata cire ba ta shigo falon. Biye da ita a baya Hajiya Zuwaira ce, matar Baffan Junaid, da ƙanwarta sai ƙanwarta Maimuna. Momi na ganin haka ta yi murmushi ta miƙe ta ce, "Sannun ku da isowa, kaka." A daƙilen kaka ta ce, "Ehe." Hidaya sai kallon wacce ta ji an kira da kaka take kamar idanunta za su yi magana. Sauran matan falon duk suka shiga yi ma kaka sannu da zuwa, ciki har da Momi. Duk da ehe kaka take amsawa musu, ta yi wucewarta ɗakinta bayan ta saci kallon Hidayan da ta bi ta da kallo. Mami suka gaisa da su Hajiya Zuwaira da fara'a tana musu sannu da zuwa. Kasancewar falon is occupied, ta ce, "Bari mu je can falon kawai." Sai da ta sanar ma bakinta gaba ɗaya cewar tana zuwa sannan ta kai Hajiya Zuwaira da ƙawarta da ƙanwarta falonta. Miƙiya Hidayan ta da sauri ta bi bayanta, Momi ta bi ta da wani kallo ta gefen ido. Mami ta ciro ma baƙin nata ruwa da lemu a firij ta ajiye musu ta ce, "Tunda ku na gida ne, bari in sallami baƙin falo. Abokan aikina ne da matan yayan barista. Ina zuwa yanzu na." Hajiya Zulaiha ta ce, "Ba damuwa Rahina, mu kam na gida ne." Mami ta fita, Hidaya ta bi bayanta da sauri duk da kiranta da Hajiya Zuwairan ke yi. Mami ta kalle ta ta ce, "Come on, je ana kiranki, my friend." A hankali ta juya ta koma cikin falon ta nufi gun Hajiya Zuwaira. Mami ta yi wucewarta. Mami na dawowa main falo Hajiya Hauwa ta ce, "Kin ga, ki shiga ki gaida kaka, tana iya cewa ai kin ganta kin share ta. Kin san halin abar tamu." Dariya mami ce ta ce, "Ai kuwa." Momi ta ce, "Ai haka ma kawai za ta ce." Mami ta ce, "Bari in je in dawo." Daga haka ta nufi hanyar ɗakin kaka. Ɗakin masu aiki ta fara shiga, tana kallon sabuwar mai aiki mai suna Talatu ta ce, "Don Allah ki ɗebi abinci da su samosa da kek ki kai can falo na, akwai baƙi guda uku." Talatu ta miƙe da sauri ta ce, "To, Hajiya." Mami ta juya ta fita ta wuce ɗakin kaka. Kaka na share windanta da tsintsiya bayan ta cire duk labulayen ɗakin da mazanin gadon. Mami ta shigo da sallama da fara'a ta ce, "Sannu da isuwa kaka, fatan mun same ku lafiya." Kaka ta ajiye tsintsiya hannunta ta ce, "Ita Hidayar ba ta da labarin ni na haifi Ahmadu da ya biya kuɗin gyaran idon nata ne da har yanzu bata shigo ta gaishe ni ba? Kin ga Ahmadu fa bai taɓa sanin yarinyar nan ba wallahi. Babu dangin iya balle na baba, to kuma ya ina mahaifiyar ba za ta zo ta gaishe ni ba saboda idon ta ya buɗu?"
To ni da na san haka ne zai faru da na ce ma Ahmadu ba da yawuna ba idan aka gyara mata idon. A ce tun dawowar ku baki zaunar da ita kin sanar mata wace ce da abin da ya kamata ta yi idan ta ganni ba. Kin ga rashin gaskiyar jama'a ko? To ni dai ba ruwana, ai ba wani ya haifar min Ahmadu ba. Kwana na 3 ina naƙudarsa wallahi mami. Wallahi mami da ke ta kallon kaka ta ce, to ki haƙuri, kuma Hidaya har yanzu ba wai ta gama sakin jikinta da mutane ba ne. Kar ki manta kaka, tun da aka haife ta makauniya ce ita. Kin ga da girmanta ta fara ganin duk wani halitta. To banda yanzu da ta fara sakewa, ai da ko mutum ta gani ta dingi ihu kenan tana tsoro. Kaka ta ɗaga hannu ta ce, to ina ruwana, ni dai ba ni ce na haifi wanda ya tsinto ta ya yi silar gyaran idonta ba. Taimakonta Allah ya taimakonta Allah, taimakonta Ahmadu a duniyar nan. Don haka ai ban cancanci raini wajen ta ba. Ba ki ga kallon rainin hankalin da na ga ta neman ba? Ni a gaskiya da na sani da an barta a makancen ma kawai ta yi ta ma mutane ladabi a hakan. Mami bata kuma ce mata komai ba, ta juya ta fita don ranta ya gama ɓaci. Sai bayan da ta fita kakan ta ce, wa ya sani ma ko ‘yarta ce ta maƙala ma Ahmadu don kawai ya aure ta. Mutane dai babu gaskiya. Mami na fitowa ta wuce falonta. Ta yi masu Hajiya Zuwaira sannu, sannan ta ce, Hidaya ta so mu je. Miƙiya Hidaya ta yi ta bi bayan ta suka fita. Mami ta wuce da ita ɗakin kaka, suna isa ƙofar ta juya tana kallon ta ta ce, idan mun shiga ki zauna a ƙasa ki gaishe ta, ita ce kaka. Hidaya ta gyaɗa mata kai, sannan mami ta buɗe ƙofar suka shiga ɗakin. A bakin ƙofa Hidaya ta zauna ta ce, ina wuni kaka, da ke share bangon ɗakin ta ta juya ta kalle ta ta ajiye tsintsiyar ta ce, to ki gode ma Allah, ki gode ma ɗana Ahmadu, kuma ni nan ni ce kaka, ni na haifi Ahmadin da ya silar gyaran idonki. Ko iyayenki na da rai yau ba su da iko a kanki kamar yadda Ahmadu ke da iko a kanki, amma ya za a yi in shigo kina zaune riƙe da goron fanta da kike da kek ki kasa ce min komai? Kin ji kowa na min sannu da zuwa kaka. Hidaya dai sai kallon kakan take, duk inda ta bi da hannu sai ta kalla, kai ka ce TV ta samu. Kaka ta kalli mami da ke jira ta fitar da Hidaya daga ɗakin ta ce, kin gani ko Rakiya, harara ta fa take. Mami ta ce, wani harara kuma kaka? An ce miki yarinya har yanzu bata gama sabawa da komai ba, yaushe ma ta fara ganin ki idan ba yanzu ba? Sai fa a hankali za ta saki jiki da kowa da ta dawo kamar kowane mutum. Yanzu haka da za ki kawo mata mage ko tsuntsu bata san su ba, bata taɓa ganin su ba, sai dai sunansa. To kin ga kuwa dole a yi ma mutum uzuri. Ranar da idonta ya buɗe tsoron kowa ta dinga yi, kuma kuna haɗa ido za ta fasa ihu, saboda duk rayuwarta a duhu yake banda yanzu da Allah ya yaye mata. Kaka ta ce, haka abin yake? Mami ta ɗaga Hidaya da ke ta zaune tana kallon kakan ta ce, sai haƙuri kaka, ni zan tafi in ji da mutane. Daga haka ta fita da Hidaya da ke waigo kaka. Fitowa kakan ta yi tana kallon mutan falon, ganin momi ta ce, zo Maryam. Momi ta miƙe ganin kaka ta nufi nata ɓangaren ta bi bayan ta. Har suka shige falon momi. Kaka ta zauna saman kujera ta fashe da kuka ta ce, Rakiya ce ta shigo ta yi min wankin babban bargo, babu abin da ta mance ba ta gaya min ba. A taƙaice dai a baibai kira ni ta yi da fitinanniya. Ni dai ina tsaye ban ce mata uffan ba. Ta ja hannun makauniyar da Amadu ya kashe kuɗi ya warkar suka fita. Tana kaiwa nan ta fashe da matsanancin kuka. Mummy ta ce, ikon Allah, to ke me kika yi za ta yi miki haka daga dawowarki? Kaka ta ce, wallahi Maryam, daga na ce mata Hidaya lafiya bata shigo ta gaishe ni ba, na ga kamar ma hararata take da na shigo, ko bata gane ni ba ne ta yi min irin wannan kallon. Karki daɗa karki raga kuma. Rakiya ta ɗauni da bala'i, wai ni ba na yi ma mutane uzuri. Ai Hidaya a duhu take zaune, Allah ya fito da ita, Amadu ya fito da ita haske, kuma ai dole ta ji tsoro na tunda ita ma ta ji tsoronta da suka je asibiti. To idan Rakiya na da hankali da tunani sai ta haɗa kanta da ni, ni fa na haifi wanda ya yi silar warkewar Hidaya. Momi ta haɗa rai ta ce, gaskiya wannan raini ce maki, bata kyauta ba. Gani take ta fi kowa lokacin da yarinyar a gidan nan. Ɗazu fa daga barista ya kawo ta falo na fita kicin haɗa mata shayi, matar nan ta shigo ta ɗauke ta. Kaka ta ce, to Kowa ta ci to kuwa ta ci kanta, kuma sai na sa an karɓe Hidaya hannunta in ga ta tsiya. Idan ma Amadu ba zai bani ita ba, ke ya baki ki riƙe. Abinda ma zai faru kenan wallahi. Wallahi a ina take da iko da yarinyar bayan ita ma makalewa ta yi aka auro ta dalilin yarinyar? Da ba don yarinyar ba mu muka san ma wata Rakiya. Mummy ta ce, ai shine ni wallahi a bani ita dama lokacin can shaiɗan ne ya shiga zuciyata ya hana ni amsar ta, amma wallahi tallahi yanzu zuciyata ɗaya, zan amshe ta in riƙe ta kamar yadda zan riƙe ɗan ciki na. Abinda yarinya har ta fara sabawa da ni. Da suka dawo har ta kusa awa 2 a falo na. Kaka ta ce, to kin ga dai bari Ahmadu ya dawo shi ma ganta lalle zan ji ko maganar Rakiyar zai ɗauka ko tawa. Momi ta ce, a to dai. Miƙewa kakan ta ta fita falon. Momi ta wani murmushi ta zauna tana ƙara nazarin maganganun kaka. Kafin magariba duk bakin gidan suka watse, har ma da makota da suka shigo, duk da ba su wani san mami ba sai momi. Suka yi mata sannu da zuwa, suna ma Hidaya barka suka fita. Mami da kanta ta taimaka ma Talatu gyaran gidan don kai ka ce wani ƙaramin walima aka yi a gidan. Momi kuwa ta shige ɓangaren ta da yaranta ta kulle ƙofa don ma kar su ɗauke ko da kwaf. Duk inda mami ta yi, Hidayan na maƙale da ita. Mami har ta gaji da ce mata ta je ta zauna ta ƙyale ta. Mami na kicin suka gyara kicin ɗin aka yi magariba. Sai da mami ta tabbatar ko ina ya dawo fes ta fito falon tare da Hidayan, ta bar Talatu ta ƙarasa wanke-wanken. Kaka ce ta fito ɗakinta. Mami ta ce, sannu kaka, abinci ya ishe ku? Aiko can ciki kaka ta amsa ta ce, ya isa. Daga haka ta nufi ɓangaren momi tana riƙe da wayarta tana cewa, ina Maryam? Ta kira min Junaidi. Shiru, ni ban gaisa ba. Ko a Indiya suka baro sa. Mami dai bata ce mata komai ba har ta shiga ɓangaren momi. Mami ta wuce nata ɓangaren da Hidaya. Bayan Isha Abba na falonsa tare da Shirin sai su Rabi'a da Khadija. Mami ta shigo ciki da sallama holding Hidaya's hands. Gun Abba Hidaya ta nufa ta zauna ta ce, Abba, sannu da dawowa. Ya murmushi ce, yauwa daughter, hope kin yi bacci da yawa yanzu ɗazu. Ta gyaɗa masa kai. Abba ya maida dubansa kan su Khadija on serious note ya ce, as I was saying, today should be the last day da ayyukan zai muku da yayanku zai muku faɗa ko ya doke ku ko ku je ku gaya ma mamanku. Rabi'a ta ce, Abba, ba mu muka gaya mata ba fa, she just come in. Abba ya ce, whatever, na gaya muku ni dai. Abba ya kalli Shirim ya ce, and you Shirim, duk ranar da suka ƙara fashin makaranta, you do whatever you wish to them. Don't think twice before punishing them. Ya girgiza kai kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, Abba, it will be good idan mommy ta yi hakan. Ni babu ruwana da lamarinsu a gidan nan. Besides, she said I should take my hands off their issues. Abba ya ce, and I am instructing you to keep on disciplining them. Ko ban isa ba? Bai kuma cewa komai ba. Mami na kallon su ta ce, ku kuma sai ka ce wasu yara, zuwa islamiyya ne kuke fashi, amma ai ban ga kuna fashin boko ba. Ba su ce mata komai ba. Ta ce, that is bad, you two should stop that. Abba ya ce, nan da one week Hidaya will join them also. Kafin sati ɗayan an nuna mata abubuwan da ya kamata ta sani partially, since ta san karatu gani ne kawai bata taɓa yi ba. Momi ta ce, Allah ya kai mu. Buɗe ƙofar falon aka yi, kaka ta shigo. Ko gaisuwan da ake mata bata amsa ba. Ta ce, Amadu, baka san na dawo ba ne baka shigo ba? Tun fa yamma nake gidan nan. Abba ce, a'a, dama ina ƙoƙarin shigowa ne, ina son in gama da su. Ta ce, to ai dai ni ce dolan ka ba su ba ko? Wani kallon Shirim ya watsa mata. Abba dai bai ce komai ba, ta nemi waje ta zauna. Mami ta ce, sannu kaka. Kaka ta ce, ehe. Abba ya ce, ina yini baba? Ta ce, lafiya lau, ina son magana da kai ne Amadu. Abba ya kalli su Rabi'a ce, to na gama da ku. Miƙewa mamin ta, Hidaya na ganin haka ita ma ta tashi daga kusa da Abba. Kaka ta ce, a'a, ina kuma zaki? Rakiya, kuma ki zauna. Rabi'a da Khadija za su fita. Kaka ta ce, kai ku kira mini Maryam idan kun fita. Abba dai sai kallon kakan yake, can ya ce, lafiya dai ko kaka? Ta ce, eh, lafiya lau. Bai kuma cewa komai ba sai ga momi ta shigo da sallama. Ta nemi waje ta zauna ta yi ma kaka sannu, sannan ta ce, gani kaka.
Kaka ta ce, "To Ahmadu, shawara na zo maka idan kana son zaman lafiya a gidan nan, a gidanka." Abba ya ce, "Shawarar me fa?" Kaka ta ce, "Wai me yasa ba za a yi ma Maryam kara ba, a bar mata Hidaya wajenta, tunda dai ta natsu ta yi hankali? Ita Rakiya ba zama take ba, aiki safe rana yamma, ina jin har dare ma wani lokaci. To ni kuma a yanda nake ganin wannan Hidayar fitsararriya ce, na ga alama, don ɗazu bata san ina lura da ita ba ta harare ni. Kaga kuwa idan na ce ta zauna wajena, idan Rakiya ta fita kasuwancinta, ai zagi na yarinyar za ta dinga yi. Wata ran in shiga uku. Jikoki na ba su taɓa zagi na ba sai ita ta zage ni." Da mamaki Abba ke kallon ta. Mami dai bata ce komai ba kuma bata kalli direction ɗinsu ba. Kaka ta ci gaba da cewa, tunda dai ita Maryam zaman kashe zani take a gidan, babu aikin fari balle na baki. Gwara a bar yarinyar gunta ba saboda tarbiyya. Ni dai tun ba a je ko ina ba na ga ta raina ni, balle a ce ta zauna guna. Mami ta ce, "To ai babu komai, ko ma gunwa ta zauna kaka, in magun na Rahina." Kaka ta ce, "O'o, ai Rakiya aiki take fita kullum. Ke dai mai zaman banza ya kamata a baki ki sa ido kan lamarinta, don na ga yarinyar na buƙatar sa ido, sakakkiya ce, ta zata a duhu take har yanzu." Shirin da ke sauraron kaka ce, "Zai fi idan aka kai ta boarding, a can za a koya mata ladabi, za kuma ta gane cewar ba a duhu take ba yanzu." Da sauri Momi ta juya ta kalle sa. Abba ce, "Eh, insha Allah boarding za ta fara kamar yadda Shirim ya ce." Kaka ta ce, "Meye kuma boarding?" Shirim na kallon ta ya ce, "Makarantar kwana mana." Kaka ta ce, "Amma kai azzalumi ne Shirim, me Hidayan ta tsare maka a gidan da kake son a kai ta a makarantar kwana? Kai da aka taɓa kai ka kana yaro ka zauna, ba gudowa kai ba, to meye kuma zaka ce a kai mareniya?" Momi ta ce, "To makarantar kwanan da ake kwashe yara ma, wannan ai gurguwar shawara ce." Shirim ya ce, "Ai ba na gwamnati za a kai ta ba." Kaka ta ce, "Ni dai ba ruwana da muguntarka na Fulani. Me za mu ce ma Allah idan aka kwamishe 'yar mutane?" Abba ya ce, "Makarantar da Farida take yanzu za a sa ta insha Allahu, boarding ce mai kyau." Kaka ta ce, "A'a, to ni tsoro na kada a sace ta ne Amadu, mu shiga uku." Abba ya ce, "A'a, lafiya lau, babu wata matsala insha Allahu." Miƙewa Shirim yayi ya nufi ƙofa kansa a ƙasa. Momi ta bisa da wani irin kallon, zuciyarta na ta farfasa. Mami na lura da kallon da uwar tasa ke masa har ya fita falon. Abba ya ɗau wayarsa da ke ringing ya miƙe ya ce, "Bari in amsa kira in dawo baba." Miƙewa kakan ta ce, "A'a, to ni kuma me zan tsaya in maka? Dama shawara ce kawai na kawo, amma tunda Bafulatanin ɗanka ya ce a kai ta makarantar kwana kuma ka amince, ai shi kenan. Amma a gaskiya idan wani abu ya sami yarinyar nan ba zan yafe maka ba, ba zan yafe ma Shirin ba. Don da kai ka haife ta ba za ka yi mata sha'awar zuwa makarantar kwana ba. Me yasa baka kai 'ya'yan cikinka ba sai ita? Shi dai riƙon amana dama da wahala take, sai wanda Allah ya ba." Bata jira cewarsa ba ta fice daga falon. Miƙewa mami ta yi ta nufi ƙofa. Abba ya bi ta da ido har ta fita. Momi ma ta miƙe ta fice daga falon, ɓacin ranta ya kasa ɓoyuwa gaba ɗaya. Ɗakin Shirin ta wuce direct ta same sa ya shimfiɗa darduma ya ɗauko Alƙur'ani ya zauna. Cikin ɗaga murya ta ce, "Aliyu, akan uban me yasa ka ce a kai yarinyar nan makarantar boarding?" Shirin da ke kallon ta ya ce, "A'a, na ga kamar ba wani son zaman ta gidan ake ba." Ta yi masa wani tsawa ta ce, "Uban waye ya ce maka baya son zaman ta gidan? Kai da wa kuka yi haka?" Ya ce, "No, na ji kaka ta ce ta fara raina ta, so it is better we should not let that go fa." A fusace Momi ta ce, "To kai ina ruwanka da zancen da ka tsoma baki, dangin uwa ko na uba? Me ya haɗin ka da ita da har za ka ba ta shawarar kan lamarin ta iye? Me ya damuwarka da ita na ce?" Yana buɗe Ƙur'anin gabansa a hankali ya ce, "Ni ma ɗin ban faye son ganin ta a gidan ba ne, shi yasa na kawo nawa shawarar for my own good." Momi ta jefa masa wani shegen kallo ta ce, "So da sau da nawa da nawa kake zaman gidan idan ba gulma ba munafinci ba Aliyu? Sati da Lahadin da kake dawowa yi a gidan ne zaka ji wani ce kai ma baka son ganin ta? Uban me ta tsare maka tukun? To yanda Ka kawo shawara a kai ta makarantar kwana, sai ka koma ka ce a sa ta a day in har kana son wayewa lafiya, wanyewa lafiya. Da mamaki yake kallon Momi, ce, "To Momi, ke kuwa meye naki idan an kai ta makarantar kwana? Na ga ke ma wani son zama ba son wani zaman ta kike a gidan ba fa. So it is better she should stay away from this house completely. Hankalin kowa zai fi kwanciya. Ni na zata ma zai fi miki kowa murna. Za ki fi ma kowa murna da shawarar da na ba da. I see no reason da za ki ɗaga hankalinki don an ce za a kai ta boarding, sai dai idan da akwai wani abun a daban. Momi da ta buɗe baki tana kallon sa ta shiru, ta kasa cewa komai da farko. Can ta dake ta ce, "Akwai wani abun kamar me? Ban fahimta ba." Ya ce, "No, ni ma ban sani ba. Kawai dai na yi tunanin haka ne." Ta haɗiye miyau, ta haɗiye abu da ƙyar ta ce, "To bari in fito maka a mutum yanzu tunda ba tsoron ka nake ba, Aliyu." To masu sauraro, duka duka ina ga anan ya kamata in dakata. Kun ga dai har yanzu ba a ɗauke mana sabis ɗin ba kamar yadda ne muku bayani. Da haka za mu ci gaba daga inda na tsaya har zuwa lokacin da wannan matsala za ta afku. Ni Mama Hanifa da nake kawo muku wannan labarin nake ƙara tunasar da ku a koda yaushe da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Bisalam. Masu sauraro.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na